الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، القائل وقوله الحق: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya sake ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, majalisin da muke karatun littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lulluɓe sa da rahamarsa. Idan ba a manta ba, a darasinmu na ƙarshe, yau kusan satinmu 3 rabonmu da karatu. Wani satin sai mun yi sanarwa za a yi karatu, cikin taimakon Allah sai uzuri ya gitto gab da ainihin lokacin karatu ɗin. Wani sati kuma sai tafiya tana ta bujiro mana. To muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, jinkirin da mina waɗannan kwanaki da ba a yi karatu ba, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Dan uwa ya ba da, akwai dan uwa da ya ba da shawarar idan an dan samu uzuri irin wannan, ya kamata cikin matasan da muke da su mu riƙa ainihin turo waɗanda za su ainihin ɗora da karatu ko kuma su riƙa gabatar da darasi na musamman. Insha Allahu muna da wannan kyakkyawan tsarin, kuma za mu yi wannan tsarin da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan muna da wani tsari a majalisunmu na karatun la ilaha illallahu, ma'ana ha shuruɗuha nawaqiduha fadluha. Idan ba mu samu yin karatu ba, to muna zaɓar wata rana a cikin satin sai mu rama bashin karatun da ba a yi ba, ba don komai ba, don kar ya zama cewa gashi ranar karatu ta zo ba mu yi karatu ba, amma muna da kuma sauran rara na kwanaki a sati da ba mu da abin da za mu yi. To kaga sai mu yi amfani da sauran kwanukan da muke da su, wato ainihin mu gaba mu biya bashin wancan karatun da mai ba mu ba. To ina ganin ya kamata ko a nan mu ɗau wannan tsarin in Allah ya amince, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yahuza dai ya ce ya manta inda aka tashi, inda za a tashi. Idan ba a manta ba, mun yi darasi na biyu, mun yi darussa guda biyu a cikin babu takawa. Bayan mun gama ayoyi, mun shiga hadisai har guda biyu. Da haka su waɗannan ayoyi da malam ya buɗe a cikin wannan babi na takawa, mun yi karatu a kansu har sau biyu. Waɗanda duk suke biye da mu sun san wannan. Aya ta farko, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Mun yi bayani tsakaninta da 'yar uwarta da fattaqullaha mastata'tum, wanda duk yake bin karatun ya san irin bayanan da mu fitar a ciki. Sai faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Shi ma mun yi bayani, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. An gane ai. Sai ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Su waɗannan hadisai guda biyu muna cikin fassarar su da karatu a kansu, idan ban manta ba. Sai a'a, kamar ba mu shiga hadisi ba kuwa, gaskiya ba a shiga ba, an dai kammala ayoyin ne ko ba mu shiga ba, lokaci yayi.
Ya gudu ne hakan lokaci.
Ƙwarai, shi dai abba yana kiyayewa.
Na ɗauka tela kawai yake ganewa. Da haka Abba da gaske shi wallahi. Da haka za mu tashi wa ammal ahadisu fal awwalu an Abi Huraira. Haka ne? Ra'aytum? Allah ya mana muwafaqa. Malam ya ce wa ammal ahadisu, bayan malam ya buɗe waɗannan ayoyi, wannan babi da ayoyin Alƙur'ani masu girma, kamar yadda shi ne tsari na Imamun Nawawi. Duk babin da ya buɗe, matuƙar babin yana da ɗauke da wasu ayoyi na Alƙur'ani da suke da alaƙa da suna ko take da ya ba babin, to malam yakan fara buɗewa ne da ayoyin Alƙur'ani kafin ya shiga bayani akan ainihin hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suke ingantattu. Malam ya fara buɗewa da hadisin Sayyidina Abi Huraira, ya ce wa ammal ahadisu, amma hadisai da za a kawo a cikin wannan babin, fal awwalu, hadisi na farko, an Abi Hurairata, hadisi ne da aka samo shi daga Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, Sayyidina Abi Huraira ya ce ƙila, an ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah. An gane ai, man akramun nasi? Kaga wannan riwayar sai ta zo da ƙila, ba a faɗi wanda ya ce ba ko an ce. Amma za mu zo mu kawo wasu riwayoyi waɗanda suka zo da wata siga wacce ba wato ainihin wannan ba. Ina fatar mun fahimta. Ya Rasulallahi, man akramun nasi, wane ne mafi karamci cikin mutane? Ƙala, sai Annabi ya ce atqahum, wanda ya fi suwa taqawa. Faƙalu laisa an hadha nas'aluka. Mai tambaya sai ya ce a ba game da takawa ko imani nake tambayar ka ba. Ƙala, sai Annabi ya ce to akramun nas fa Yusufu nabiyullahi, shine Yusufu annabin Allah. Yusufu nabiyullahi, annabin Allah ne. Ibnu nabiyullahi, dan annabin Allah. Ibnu nabiyullahi, dan annabin Allah. Ibnu khalilillahi, dan khalilillahi, sayyidina Ibrahim. An gane ai, alaihi massalatu wassalamu. Qalu, har yanzu mai tambaya sai suka ce laisa an hadha nas'aluka, ba fa akan wannan nake tambayar ka ba. Qala, sai Annabi ya ce to fa an ma'adinil arab, kana tambaya ne game da wato ainihin asali da tushe na Larabawa tas'aluni, game da wato ainihin tsatso da kuma nasaba, dangantaka na Larabawa kake tambaya ta? Sai Annabi ya ce to khiyaruhum, mafi alkhairin su, fil jahiliya, a jahiliya, khiyaruhum fil Islami, shine mafi alkhairin su a musulunci. Amma idza faqu, idza me, idza faquhu, amma idan suka samu fiqhu, fahimtar addini. An gane ai, liyatafaqahu nan alfiqhu bi ma'ana al ma'rifatu bi ilmi dini ko alfahamu bi shari'ati llahi ko bi dinil Islami, kamar da za mu zo mu yi sharhin kalmomin. An gane ai, wannan mun karanta ainihin matani kenan. To malam sai ya ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaqi wajen ruwaitar wannan hadisi. To abu na farko, wata kalma ga ta can, ma'adinil arab. An gane ai. Asalin kalmar jam'i ne na ma'adin. An gane ai. Idan aka ce ma'adin, abin da ake nufi da shi usulun nasi wa ansabuhum, wato asalin mutane, tushensu da kuma dangantakarsu, nasabarsu. An gane? An kamanta su da ma'adin saboda wato ainihin shi ma'adani, ko Bahaushe haka yake kiran shi, wani abu ne da ake samo shi daga asalin ƙasa. An gane ai, daga can tushe. Ka gane, kaga ai da zinare da azurfa da sauransu ba a ƙasa ake tono su ba?
To sai aka kamanta wato ainihin ɗan adam tushensa da wato ainihin kamar ma'adani da ake tonowa a ƙasa. To wannan mai tambaya, kafin mu zo sharhi, Imamu Bukhari ya ruwaito hadisin, hadisi mai namba na 3353, kamar yadda Imamu Nawawi ya sauke a ƙasa. To idan ka je Sahihul Bukhari, wannan lambar ta hadisin, zaka ga Imamu Bukhari ya kawo hadisin a cikin Kitabul Abiya'i, a cikin littafin Anbiya'i, Kitabul Anbiya'i, littafin annabawa. Sannan ya kawo hadisin a cikin babun qaulin lahi ta'ala laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ilina. Ai shahararriyar aya ce, an gane ai, a cikin Suratu Yusuf. Imam al-Bukhari bayan ya kulla wannan babin sai ya kawo hadisin, ya ce haddasana Muhammad bin Salam akhbarana Ubaida an Ubaidillahi an Sa'id bin Abi Sa'id an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sai ce su ila Rasulullahi, ya ce an tambayi manzon Allah. Kaga a riwayar da muka karanta yanzu aka ce ƙila ya Rasulullah, nan kuma aka ce su ila Rasulullahi. Ina fata mun gane, an tambayi manzon Allah. Har yanzu dai kaga mabaniyun ne lil majhul, ba ai bayanin waye yawa ba ya tambayar ba, an gane ai. Amma dai ya fi fitowa fili akan ƙila an tambaya ko kuma an ce, amma nan su'ila kaga ya fi fitowa ƙarara akan ƙila ko ƙila ya Rasulullah, aka ce ya manzon Allah. Nan sai ya zo da lafazin su'ila. To haka Imam Bukhari ya kawo shi wato ainihin da wannan lambar da Imam Nawawi ya kawo a nan gurin complete a cikin wannan babin a cikin Sahihul Bukhari mai namba ta 3350 da ainihin uku. Ya kuma maimaituwa hadisin a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Manaqibi, shi kuma nan ya kawo shi a babi da yake magana akan ma'adinil Arab, tushe da asali na Larabawa, an gane ai. Sai ya kawo shi shi ma a wannan babin, haddasana Qutayba bin Sa'id haddasana Mughira an Abi Zinad an al-A'raji an Abi Huraira. Har yanzu ita ma ruwayar ta biyu a cikin Sahih Bukhari daga Sayyidina Abi Huraira ne, Allah ya kara masa yarda. Imam al-Bukhari ya ƙara kawo hadisin guri na uku a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabut Tafsir, babun qaulihi ta'ala idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaba. Haka Imam Bukhari ya kulla babi, ya ce ga wani babi da zai magana akan idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaba, an gane ai. Shi ma haka ya kawo shi da wato ainihin wato yadda wannan riwayar ta zo. Sannan guri na ƙarshe da Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahihul Bukhari shine Kitabul Ahkami. Ya kawo shi a cikin babu manista'ana biddu'afa'i wasalihin fil harbi. Haka ya kawo shi wato ainihin irin yadda ya kawo shi a nan gurin. To Imam Nawawi a nan da ya tashi sai ce akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Imam Muslim shi ma ya kawo shi kusan guri uku wannan hadisin. Guri na farko da Imam Muslim ya kawo shi shine wannan number da malam ya ɗauko ta a wannan gurin. Ya ɗauko ta a cikin Kitabul Fada'il, littafin falala ko jam'in su. Ya kawo shi kuma a babun da yake magana babu min fadli Yusuf alaihi salam, babun da yake magana akan falalar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai ya kawo hadisin shi ma wato ainihin ya karkare da wannan riwaya ta wato ainihin Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sannan ya kawo shi a guri na biyu, Kitabul Fada'il, babun fi ƙarami Abi Huraira wa fadlil ma'adin, falalar Sayyidina Abi Huraira da kuma wato ainihin bayani akan falalar da kiyaye tsatso da nasaba take da shi a cikin wato ainihin al'umma. Shi ma haka ya kawo shi kai tsaye. Sai guri na uku da Imamu Muslim ya kawo shi, Kitabul Imara, babin shugabanci. Ya kawo shi a cikin babin shugabanci nan ma domin ya bayani akan abin da ya shafi tsatso da kuma dangantaka, domin wani hadisi da Jabir bin Samurata ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji daga Annabi, Annabi ya ce la yazalu hadha ad-dinu azizan ila 12 khalifatan. Annabi ya ce wannan addinin, wannan wato ainihin addinin ba zai gushe ba, yana da ƙarfi, yana da izza, matuƙar khalifanci na gurin mutane guda 12. Wato ainihin Fakabbaran nasu wadajju, summa qala kalimatan khafifa. Qultu li abi: ya abati, ma qala? Qala: kulluhum min Quraish. Annabi ya ce waɗannan khalifofin guda 12 kuma dukkaninsu daga wato ainihin Qurayshawa ne. Annabi ya ce to addinin nan ba zai gushe ba, yana cikin izza da buwaya matuƙar shugabanci na ga waɗannan khalifofi guda 12. Amma ba waɗancan khalifofi ba ne da 'yan Shi'a suke ambata, al-isna ashariya, wanda suke su ne cikon rukunan imani na 'yan Shi'a. To ba su ba, a wannan khalifofi ne da Ahlus Sunna a littattafansu suka rubuta kuma suka yadda cewa su ne khalifofin Annabi Muhammad, kuma dukkaninsu daga Qurayshawa ne. Na farkon su shine Abubakar As-Siddiq, khalifa na farko bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyun su shine Umar bin Al-Khattab, shi ma ba Qurayshe ne, Balarabe ne ba Qurayshe. Sai na ukun su Usman bin Affan, shi ma Balarabe ne ba Qurayshe. Sai na hudun su Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma Balarabe ne ba Qurayshe. Sai na biyar Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma, shi ma Balarabe ne ba Qurayshe. Sai na biyar, na shida shine wato ainihin Khalafa'u Bani Umayya ko Khulafa'u Bani Umayya. Su waɗannan ana kiransu Khulafa'u Bani Umayya. Na shidansu cikin Khulafa'u Bani Umayya, su ma gaba ɗayansu Qurayshawa ne, Larabawa ne kuma Qurayshawa. To na shidan shine Muawiyatu bin Abi Sufyan. Muawiyan nan da yan Shi'a suke zagi, shi ma ba Qurayshe ne kuma Balarabe ne ba Qurayshe, zuri'a familin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yazidu bin Muawiya shine na bakon su. Sai Muawiyata bin Yazid, akwai Yazid bin Muawiya, akwai Muawiya bin Yazid, shine na wato ainihin takwas. Sai na taran su akwai Marwan bin al-Hakam. Sai na 10 akwai Abdul Malik bin Marwan. Sannan akwai Walid na 11 kenan bin Abdul Malik. Sannan akwai Suleiman bin Abdul Malik. Sannan shine cikon na 12 akwai Umar bin Abdul Aziz, wanda wani sashi na malamai wato ainihin suke karawa da shi cewa yana daga cikin kalifofi bisa irin kalifanci da na adalci a wannan zamani a kuma wannan lokaci, kuma jika ne na Sayyidina Umar a wato ainihin bin al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Waɗannan su ne khalifofin guda 12 wanda suka yi shugabanci. Akwai abin da nake son na faɗa, shi yasa na kawo su. Za ku ga yanzu muna wani zamani da lokaci da ake zargin Sheikhul Islam Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama. Da yawa akwai wasu 'yan ƙungiyar Hausa Zalla da kuma wata da ake ce mai Kaltuma, ake ce mata Kaltum, sun zo da fahimta, suna nan suna cusa wa mutane wai Shehu Usman Dan Fodiyo ya zalunci Hausawa, ya ɗauke masarautu na Hausawa ya danƙa wa Fulani, don haka jihadin da ya yi jihadi na zalunci. Wannan tunanin yana nan yana yawo a cikin mutane. Yana yawo ko baya yawo? Ni na fara jin shi ko kun taɓa ji? Inda matsalar take shine, da haka suka ce abin da i zalunci ne. Abin da mutane ba su adalci, ba ka sanin mutum in ba ka karanta tarihinsa ba. Idan kana son ka san waye Shehu Usman Dan Fodiyo, dole sai ka je ka karanta littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo, ka san wacce irin gwagwarmaya yayi, me ya jawo jihadin, me yasa ake ce mai mujaddadi, sannan kuma me yasa ya kafa mukamai a masarautun, duk me ya jawo wannan, kuma suwa ya kafa, wane quality, wane qualification ya kalla ya kafa, duk ya rubuta. Sannan guraren da ya kafa masarautu, a wanne yanayi ya zo ya same su, ya same su suna da addini ko ya same su ba su da addini? Mutanen da aka samu ba su da addini, ba su da karatu, shin a cikinsu ya kamata a yi shugaba ko ya kamata a samo shugaba mai karatu mai addini a aja musu? Na'am. To ya kamata mutane su koma su karanci tarihi. Amma yanzu wannan da yawa ya shigi Hausawa, saboda faɗan da ake fama da shi na bandit da Fulani da Hausawa, ya sa ana son hatta abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi sai an ruguje shi, sai an soke shi, sai an nuna shi ma abin da i zalunci ne. Wannan kuma ba daidai ba ne. Musulunci bai karantar da wannan ba. Dan an samu wani ɓata gari a yaren wani ko ƙabilar wani, bai sa a yi condemning ɗin duk mutanen kirkin da suke ciki. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Shehu Usman Dan Fodiyo jihadi na gaskiya, Kuma ya kafa shugabanci ne na gaskiya, bai yi shugabanci na ƙabilanci ba. Ba mu tare da wannan ra'ayin, kuma ya saba wa musulunci, saboda mu mun karanta littattafansa, mun san me ya faru. In kana so ka yaƙi masu wannan tunanin, me yasa da ya je yankin Maiduguri, yankin Borno, bai sa Fulani shugabanni ba? Ka taɓa tambayar kanka akan wannan? Me yasa bai yi wannan ba? Me yasa bai ɗauko Fulani ya sa sarakuna ba? Saboda ko da ya je yankin Borno, ya same su da musulunci, ya same su da addini, ya same su da Alƙur'ani. An gane wannan? Yasa abin da i a nan kawai tajdidil Islam din yayi, ya bar su da sarautarsu, ya bar su da jagorancinsu, saboda me? Ya same su da jagoranci da addini. Amma inda duk Hausawa a yau suke ganin an ƙwace mukamai an ba Fulani, masarautunmu na arewa, a lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, shin ya same su suna sallah, suna da Alkur'ani, suna da suna, ko ya same su tsirara suna bautar gumaka da dodanni? Ba su da addini. Ko ba za ka gane wannan ba sai ka koma ka karanta tarihin Bahaushen. Ai ga Hausawa nan a yankin ko waɗanda ba su karɓi musulunci ba. Bahaushe bai da addini, a haka Dan Fodiyo ya same shi. Wannan yasa dole yanzu bayan an shigar da shi addinin musulunci, dole a ɗauko wanda ya san Alƙur'ani, ya san sunna cikin ɗaliban Shehu Usman ya aza musu. Haka ne ko ba haka bane? Abin da ya kawo waɗannan masarautun kenan, abin da ya kawo waɗannan ƙabilun kenan cikin Hausawa. Kuma wannan shi ya taimaka wajen Hausar Fulani suka dunkule suka zama wa abu guda. Ba ƙabilanci Shehu Usman Dan Fodiyo yayi ba. In ƙabilanci ne yanzu sai ka tuhumi Annabi, me yasa Annabi ya ce shugabanci za a yi shi mutum kalifofi, Annabi ya ce a baya na 12 ne, kuma dukkaninsu Annabi ya ce Larabawa ne, Ƙuraishawa? Nan sai a ce Annabi ya yi ƙabilanci, Annabi ya yi zalunci. Wannan in kana faɗan wannan baka san tarihin musulunci ba. Musulunci ana duba cancanta ne, cancanta. Masarautun ne a yau suka mayar da shi al'ada, suka mayar da shi gargajiya, amma asali Shehu Usman inda ya naɗa sarki, shine sarki, shine liman. Shi yasa duk masarautun da Shehu Usman Dan Fodiyo ya kafa, za ka ga akwai masallaci a masarautar, wanda duk aka bawa tuta zai ɗau Qur'ani ya bashi, shine liman kuma shine sarki. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu shine kuma alƙali. Yanzu ne masarautun suka lalace, sarakunan suka lalace, kaga sarki ko fatihar ƙwarai bai iya ba. Inda Dan Fodiyo zai dawo, sauke su duk waɗannan sarakunan da kake gani, sauke su zai yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya sa masu addini. Ba daidai bane a riƙa tuhumar hatta Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan jahilci ake so a mayar da mutane. Don haka an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man akramun nasi, wai wane ne yafi sauran mutane karamci da kima da daraja? Annabi bai fahimci mai tambayar, bai yi bayanin me yake so yi ba. Annabi ya yi tunanin ana tambaya ne game da wato ainihin karamcinsu a gurin Allah, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu. Kaga Allah bai magana kabilanci. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halice ku daga namiji da wa da mace, waja'alnakum shu'uba, Allah ya ce mu ne muka sanya ku yanki yanki, wa qaba'ila, kuma mu ne muka sanya ku kabilu kabilu. Allah ya sa mu kabilu ne dan mu yi kabilanci, dan mu yi kishi, dan mu riƙa faɗa da kabilar da ba tawa ba. Allah sai ya ce a'a, Allah ya yi haka ne li ta'arafu, don ku samu sanayyar juna, ku riƙa bambancewa, ku riƙa tantance juna, kar a cakuɗe a zama wa abu ɗaya. Amma dukkan mu na abu guda ne. Shi sa a hadisi Annabi ya ce kullukum min Adam wa Adam min turabin, dukkaninku daga Adamu kuke, shi kuma Adamu daga turbaya Allah ya yi shi. Da haka asalin mu guda ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ba nan ba, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Asalin mu kenan daga mutum ɗaya ne, namiji zuwa mata, matarsa Hawwa'u. Daga nan Allah ya watsa maza da yawa, mata da yawa, aka yi baƙaƙe, aka yi farare, aka yi gajeru, aka yi dogaye, aka yi Hausawa, aka yi Yarabawa, aka yi Inyamurai, dukkaninsu daga nan ne suka fita. Da haka ƙarshe za mu tike dukkan uba guda uwa guda ne. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum.
Mafi karamci a cikin ku shine wanda ya fi ku takawa, daidai da amsar da Annabi ya amsa. Annabi ya ce akramun nasi atqahum, wanda ya fi mutane karamci shine wanda ya fi su takawa, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani. Da haka ba yare ne ya fi wani ba, ba wani kaza ba ne, a mafi wanda ya fi karamci a gurin Allah atqahum shine wanda ya fi sauran takawa. Idan wani a yaren Larabawa ya fito, a Qurayshawa ya fito, amma bai da takawa, bai da tsoron Allah, sai aka samu wani daga Hausawa ya fito amma ya ji tsoron Allah ya samu takawa, to ya fi wancan Balaraban da ke jinin Annabi, ya fi shi matsayi a gurin Allah. Wannan shine karantarwar Musulunci. Amma tuhumar yare, tuhumar kabila, wannan maguzanci ne, ba addini ba ne. Annabi sai ya ce atqahum, wanda ya fi su takawa. Faqalu, mai tambaya sai suka ce laisa an hadha nas'aluka, ba akan haka nake tambayar ka ba. Sai Annabi ce okay, ba kana magana akan takawa da tsoron Allah ba ne? Sai ce to idan kana magana a cikin mutane akramun nasi, wanda yafi mutane karamci a cikin halittun duniya, ya ce to bari ka ji shi, shine Yusuf. Kaga Annabi Yusuf nabiyullahi, Annabi Yusuf annabin Allah ne. Bayan nan Ibnu nabiyillahi, dan dan annabin Allah, shi babansa ma annabi ne. Sannan baban nashi ma Ibnu nabiyillahi, baban nashi ma annabin Allah ne. Da haka shi dan annabi ne, babansa annabi, kakansa annabi, baban kakansa ma annabi, shine Annabi Ibrahim Ibnu Khalilullahi. An gane ai, an gane ai. Shine ya lissafo ga sunan, ya lissafo. Kaga Annabi Yusuf ɗa ne gawa Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ɗa ne ga annabi wa? Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ɗa ne ga annabi wa? Ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga shi annabin Allah, babansa Yaqub annabin Allah, baban babansa Ishaq annabin Allah, baban Ishaq ɗin shine Ibrahim. An gane ai. Kuma shine mafi soyuwar wa, shine Khalilullah wanda Allah ya kira shi ba da ɗai. An gane ai. Eh, shine zaka ji gurare da yawa kowa yana alfahari da Annabi Ibrahim. Yahudawa su ce nasu ne. Shi Annabi Ibrahim ba a taɓa wata al'umma da bata ce nata ba ne. Eh, Allah shi sa ya raddi. Ka san Allah ma yana raddi. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba nasare ba ne, walakin kana hanifan muslima. Sai dai ya kasance wato shi kaifi ɗaya ne kuma musulmi. Annabi Ibrahim musulmi ne, na haka namu ne. Eh, namu ne. Annabi Ibrahim musulmi ne, namu ne. Walakin kana hanifan muslima. Sai Allah ya ce wa ma kana minal mushrikina, kan mushrikai su ji ba a ambace su ba, kuma mushrikai ba naku ba ne, bai zama mushriki ba. Yau shi bai taba bautar gumaka ba. Ina fata mun gane. To don haka kaga shi Annabi Yusuf, in dai ana magana a cikin halittun Allah ne, ba wanda ya samu gatan da ya samu. Da haka akramun nasi bi ma'ana akramul khalqi shine Yusuf Ibnu nabiyillahi Ibnu nabiyillahi Ibnu Khalilillahi. Fa Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaji, eh, da haka shine annabin Allah, dan annabin Allah, dan annabin annabin Allah. An gane ai. Eh, shi yafi kowa tsatso mai kyau, inda asali ne tushe Alaji, to shi yafi kowa. Eh, inda ana alfahari da iyaye, to shi yafi kowa alfahari. Kai, Allahu akbar. Eh, ya hada abubuwa da yawa na tarihi. Shi yasa kaga Imam, shi yasa na tafi Bukhari na kawo muku, shi yasa Imam Bukhari da ya tashi sai ya kawo a cikin babin da yake magana akan wa, akan fadala, sai ya kawo hadisin a cikin Kitabul Fada'il. A Kitabul Fada'il din kuma sai ya kawo shi babun fi ƙarami. Okay, wannan Muslim kenan. Ya kawo cikin ƙarami Abi Huraira wa fadl ma'adi. Amma Imamul Bukhari da ya tashi ya kawo shi a Kitabut Tafsir, Shi ma nan sai ya kawo shi a babun idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban. Sannan ya kuma kawo shi a cikin wato ainihin Kitabul Anbiya'i, littafin annabawa, babun qaulin lahi ta'ala laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin. Allah ya ce haƙiƙa game da Annabi Yusuf da ƴan uwansa akwai wato ainihin wasu ayoyi, wasu alamomi ga masu tambaya. Akwai darussa, akwai darussa game da wanda yake son ilimi. Daga cikin darussan, shi yana da gata ta gaba da baya. Shi a zuri'arsa, a tsatsansa kwata-kwata babu mushriki. Kaje da zuri'ar tashi take, ya huta malam. To mai tambaya sai ya ce ba wannan yake tambaya ba, koma kan hadisi. Ƙala, sai annabi ya ce to fa an ma'adinil arab. To kana tambaya ne akan ma'adinil arab, shine muka ce jam'i ne na ma'adin. An gane ai. Abin da ake nufi shine aslun nas, wato tushen mutane. To yanzu kana tambaya ne akan tushe da tsatso da asali na kowane mutum. An gane ai. Sai annabi ya ce khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. Mafiya alkhairin tsatso da family da tushe a lokacin jahiliya, to idan sun musulunta ma su ne mafiya alkhairi. An gane ai. To ka ji wani sharaɗi, ko da kuna cikin babban family, babban tsatso a jahiliya, idan ba ku musulunta ba, ya tsatsanku ya lalace, tarihinku ya lalace. Amma in kun musulunta, to darajar ku tana nan. Ana gane karatun? Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. Amma sai annabi ya sa sharadi, idza faqahu, idan kun fahimci addini. Ku lura, ka ji wani sharadi ko? Eh, Allah ya ce ma kana menene, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ba nan ba, wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa, Tauba, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini. Asalin fiqhu, in aka ce fiqhu ana nufin fahimtar addini, ai alfahmu fi din. Karatu ne da iyawa sai aka bambance fiqhu din. In aka ce fiqhu yanzu ana nufin karatun fiqhun da ke karantar da kai furu, abubuwa na furu'a. An gane ai. Tsarki, sallah, azumi, zakka, aure, saki da sauransu. An gane ai. Sai a zo a yi fiqhun malikiya, wane ne da sauransu. Amma asalin kalmar fiqhu tana nufin fahimtar addini. Shi yasa nan da Allah ya ce liyatafaqahu, ay liyata'allamu addini, don su koyi addini. Ilimin addini ake nufi gaba ɗaya. Ina fata mun gane. To nan annabi sai ya ce idza faquhu, idan sun koyi addini, idan sun yi karatun addini, sun fahimci addini, to yadda suke da karamci da karama da matsayi a lokacin jahiliya, ya'ani anna akraman nasi min haisun nasabi wal ma'adin wal usulu humul khiyar fil jahiliya, lakin bi shartin idza faquhu. Waɗanda suke da wannan matsayin da nasaba mai kyau da tsatso mai kyau da dangantaka mai kyau lokacin jahiliya, to idan sun fahimci addini, sun musulunta, sun fahimci addini, to har yanzu nasabarsu da tsatsansu yana nan. Ina fata mun gane. Amma in ba ku fahimci addini ba, kuna nan a kafirai, to in tsatson ku zai tuke ga su Fir'auna ne. Eh, ƙwarai, can kuka yi dukkan nagartar ku ta lalace. Anya ana gane ha? To a nan gurin akwai karatu mai tarin yawa. Duk yadda ka zo ka samu zuri'arka ko familinka ko tsatsanka, idan ka same su mutanen kirki nagartattu, to kar ka kuskura ka bari a kanka tarihin gidanku ya lalace. Kar ka kuskura, za ka ci amanar gidanku, za ka ci amanar zuri'arku. Anya an gane karatun nan? Duk ɗabi'ar da ka taso ta tarbiyya ta dattako a zuri'a kuma a gidanku, kar ka kuskura a kanka tarihi ya canza.
Kar ka kuskura. Wannan yana da matsayi har a musulunci. Ka taso kaga gidanku gida ne na mutanen kirki, gida ne na dattawa, gida ne waɗanda suke magana ɗaya, magana guda. Kar a kanka wannan tarihin gidan ya ruguje. Ina fatan ana ganewa. To yau da yawa wasu malam sun zo da ɗabi'un da sun ruguza tsatso da tarihin gidansu. Haka ne ko ba haka ba ne? Da yawa yau abubuwan da muke ba mu gada gurin iyayenmu ba, ko mun gada? Wannan cin amanar zuri'a ne, cin amanar tsatso ne. Malam, ba za ka fahimci haka ba. Tarihi da kiyaye nasaba yana da asali. Kun ga lokacin da Nana Maryam ta zo da ɗa, tuhumar da suka fara yi mata shine, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Suka ce aiko akwai abin mamaki, babanki ya fito ne na gida mai asali, mutanen kirki masu tarbiyya. Wannan abun, wannan ɗan da ki zo da shi baki gada a zuri'ar babanki ba. Dangin babanki kan ba ɗabi'a su ba ne, dan babanki ma kana abuki mura'a sau'in, bai zama mutumin banza ba, mai mummunan ɗabi'a, mai munanan halaye, mai alfasha. Wa ma kanat ummuki bagiya, kuma uwarki, mahaifiyarki ma ba bazinaciya bace, ba karo bace, ba ballagaza bace. Don haka ta gaba da baya, dama da hagu, wannan abin baki gada ba. Ina ki samo wannan? Wato asali in mutum yi wani abu na rashin tarbiyya, ya kamata a kalli uwarsa ne ko ubansa. Idan sha yi a mama, sai a ce to ai dama ya kamata ya yi. Eh, wani ma irawa ballanta ne dan makaɗi. Amma idan ya zama da cewa wannan ba halin gidansu ba ne ta ɓangaren uwa, ba halin gidansu ba ne ta ɓangaren uba, kenan ya ci amanar iyayensa. Wala sai ka yi hisabi da iyayenka, kuma sai ka yi hisabi da zuri'ar ku baki ɗaya, don ka ɓata musu tarihi. Saboda wannan abu yana da asali. Suka ce ma kana abuki mura'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ba tarbiyyar iyayensu ba ne, ba su gada ba. Ina fatan ana ganewa. Ka duba a gani, hatta nasaba a jahiliya ana kiyaye ta, wane dan wane ne, wane dan wane ne. Wannan bawan Allah da ya zo yana tambaya, yana so ya gane ne. Yanzu duk gidan da suke da kima da daraja, in su musulunta, wannan daraja ta suna nan. Annabi ya ce tana nan, matuƙar sun musulunta, sun karanci addini. Saboda ai duk munan mun sani gari ne za a taso guda, amma ka san cewa gidan suwa ne ya fi gidan suwa na falala. Haka ne ko ba haka ba ne? Tsatsan suwa ne ya fi tsatsan suwa ne. Shi yasa kaga ba a mujamala a neman aure. In mutum ya zo neman auren yarka, haramun ne in ya zo bincike a kansa, ko kai ne ubansa, haramun ne ka ɓoye abin da ka sani halinsa ne. Haramun ne. In mutumin banza ne ka faɗa, in mutumin kirki ne ka faɗa, in yana sallah a jam'i ka faɗa, in baya yi ka ba da shaida, in yana ɗan busawa ka ce to matsalar shi dai guda, wallahi yana ɗan busawa. Ka faɗa musu, in sun ga za su iya ba ɗan shaye-shaye su bashi. Wannan shine gaskiyar magana. In ka ɓoye, wata ran ya je ya shawo ya dawo mata a da daddare a buge, babanta duk ran da ta gaya mai ba zai ƙara ganin kimar ka ba. Kai da azo a tambaye ka gaskiya ka ɓoye, ba zai ƙara ganin ka da mutunci ba. Domin mu'amala tsakanin mata da miji, duk yadda kake ɓoye mata, wata ran sai ta gane. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka in an zo bahasi da bincike kan wane, kar ka ɓoye komai, ka faɗi iya abin da ka sani. Ku kuma ku yi bincike, wajibi ne. Kar ku je ku ba mutum aure ba ku san ko waye shi ba, saboda yana da abubuwa. Eh, ka san yanzu da ka turo wannan dattawan na Abuja, shikenan kawai ba buƙatar bincike. Eh, in ka gana bincike, to irin su dakta ne, ya gama karatu bai samu aiki ba, sai a ce to a yi bincike a kan shi. Amma da zarar yana da kuɗi, ba buƙatar ba a san kowaye shi. Eh, in kana son tona asiri, ka je neman kuɗi, neman aure baka da kuɗi. Wai wani yaro na gani ne yana kuka, wai an ba da budurwarsa, wai an bayar da ita. Wai kayan an gani ana so kawai malam mota guda aka kawo.
Shi kuma fa tura baro fa yake da ɗan jarinsa a baro da kaya, yana harkar waya da kayan shi, jarinsa gaba ɗaya in aka haɗe jarin nashi bai kayan an gani ana so da kawo ba. To in ba dai da hankali ba, kai ma ai ka san ba matarka bace. Ya za a kawo wannan kayan sun ninka jarin ka so 10, kuma ya haɗa neman shawarar ka, wai yarinya ta ci amana ta yaudare shi? Nace a ina? Ai babu yaudara a nan. Za ka je ka nemi kuɗi daga shi, ka je ka nemi kuɗi a karama kallahu. Wallahi bala shi yasa mutane in kana son aure kar ka fara neman aure, ka je ka nemi kuɗi tukuna. Madarar kuɗi alaji. Eh, madarar fa kawai ka zo ka ga yadda ake yi. Nami akwai dai ƙarfin hali na talaka wallahi, amma wallahi talaka ya san matar shi tsakani da Allah. Yawwa, kowa ya san matar shi. Allah ya ji kan dakta. Wala ƙarfin hali ne da na talaka malam, wani lokaci sai ya shiga inda ya san ya fi ƙarfinsa, ko ba gaskiya ba? Yawwa, mutane su haƙuri suka neman daidai daidai ruwa daidai wa. In ba ka da gashin wanci, kar ka ce sai ka yi kitsan wa, to ka dai ji. Sai dai wani lokaci tsautsayi na tsagawa sai ga an dace. Eh, wani ustazu haka ai ta buga, wai babanta dan izala ne, shi ma dan izala ne. Dan haka baban ya ce ba sai an yi akwatu ba, shi sunna za a bi tsantsa. Uwar ta ce za ga inda za a mana izala, ai izalan mu gani. A sa auren a kuma ɗagawa, a sa aure a kuma ɗaga, aure dai ya ƙiwa. Uba ɗan izala, shi mai neman aure ɗan izala. Uwa kuma ba san ma matsayarta ba, ta ce ina ga inda za a yi aure ba akwatu. Shi ne zo ya shawarce, ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to kai in ba ka rena mutane ba, tsakaninka da Allah bid'a nawa kai? In za ka je ka nemi kuɗi ka yi aka kwato ka kai a ɗaura aure, in ba za ka yi ba kuma shikenan ka bari. Kai tuntuni baka san in dai magana aurarwa ba ne uwa ta fi uba ƙarfi, to ka je da shi da kai da shi da izala ko ga tana in auren na yiwuwa. Uban ya ce ba za a yi akwatu ba, ita kuma ta ce sai an yi, auren kuma ya ƙi yiwuwa. To ya za a aure ya yiwu? Yariya tun tana ɗaga wayar shi ta daina ɗagawa. Ka gani? To mutane ba sa gane fikihu. Da ya zo ya ɗan samu yayi guda biyu haka ƙanana, ya ɗan yi da barbarun da zai yi, sai ga auren ya yiwu. Dole haka ya ije izalar. To mutane ne akwai rainin hankali. Kai a kawo maka gado, a kawo maka katifa, a kawo maka seat, a kawo maka fulo, a kawo maka kulolin da zaka ci abinci, wannan ba bida'a ba ne. Kai ka yi akwati ka kai shine bida'a. Sannu ahlus sunna. Ai in dai magana bida'a ne, duka bida'a ne. Ba za ka yi akwatu ba, to za a kawo maka ita gayarta. In ka yarda shikenan. Amma kai ka yarda a kawo ma akwatu, a kawo ma gado, a kawo ma katifa, har da gara da set ɗin kujeru, duk ka karɓa ka lafe, wannan sunna ne, kuma baka da aya baka da hadisi. Amma akwatu shine bid'a ne, ba za ka yi ba. Ai kullu bid'atin dalala ne. Abada Allah, ai in dai za a yi sunna a yi gaba ɗaya. Allah ya ji kan Malam Idris limamin mu, shi bai buƙatar ka kawo mai akwatu, kuma zai kawo ma yarinya shi haka. Shi haka yake kawo ta. Ka nemi gadon da za ka kwanta da ita, eh, ka nemi kulolin da za ku ci abinci. Da haka bai buƙatar akwatu, kuma yarinya zai kawo ma tsurarta. Kaga wannan shine asalin sunna. Amma a kawo ma gado ka yadda har ka gyara, amma waƙa ce ba za ka kai akwatu ba. Allah ya ganar da mu. To a kiyaye tsatso, muna magana akan tsatso jama'a. A kiyaye zuri'a, kar ka kuskura ka zo da abin da yake sabanin naku. To na biyu kuma, idan ka taso ka ga familinku ko zuri'arku, ina fata mun gane, a cikin wata irin ɗabi'a mara kyau, to ka yi ƙoƙari kai ka zama sular canza wannan tarihin. Ku kiyaye gaban nan. Can ka zo ka samu kuna da asali mai kyau, to kar ka yi ƙoƙarin ruguza shi. To nan kuma ka taso ka samu rayuwa, an samu rashin sa'a, sai a hankali ka taso cikin wani irin family, Saɓan Allah, zina, kafirci, shirka ba komai ba ne a gurinsu. To kai ka zama wato zakaran gwajin dafi na canza wannan tarihin, a ce ai a tarihi an samu wani a zuri'ar suwa ne, tun ran da ya zo komai ya canza. Allahu akbar! Haka ya kamata, haka ya kamata. Sai kai ƙoƙarin canza wannan sunan da wannan tarihin, kai kuma ka samar da tarihi mai kyau da tarbiyya. Ina fata ana gane ya jama'a. To wannan shine. To yanzu idan mu zo mu kalli wannan hadisin, sharhinsa yana da yawa fa. Lafazin amsa ta farko da annabi ya fara amsa, mala Aliyu, da aka tambayi annabi man akramun nasi, wai wane ne yafi mutane karamci? Sai annabi ya ce atqahum. Nan asali abin da annabi ya yi shine tawadu'un. An gane ai. Nan da yake karatu ne annabi yake bayarwa, annabi kuma yana koyar da ladabi da tarbiyya da kaskantar da kai da tawazu. Yanzu wa yafi kowa takawa a duk duniya? Shine. Da aka tambaya aka ce man akramun nas, in ya ce shine, amsar ta yi ko ba ta yi ba? In ya ce ana, amsar ta yi ko ba ta yi ba? Domin annabin shine. A wani guri da yake wa'azantarwa, da yake ba da misali, sai annabi ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu, ni ne mafi tsoron Allah a gare ku kuma mafi takawa zuwa gare shi. Anan annabi yana ba wasu da suka ɗau addini da tsanani, suka ce ba za su yi bacci ba, ibada za su riƙa yi, ba za su yi aure ba, su kullum azumi za su riƙa yi. Annabi ya ce in dai dan tsoron Allah ya sa kuka yi wannan, to ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu, ni na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku takawa, kuma ina wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Dan me zaka ce kai zaka yi koyi da ni kuma ba zaka yi aure ba? Dan haka annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Aure sunnar annabi ne. Duk wanda bai yi aure ba, bai yi koyi da annabi a sunnar aure ba, annabi ya ce ba ni ba shi. Kar ka kuskura ka je wa Allah a gauro, wallahi ba za ka tayi tuta annabi ba. Ina fatar ka gane karatun. Annabi bai tare da gauraye, yawwa, ba shi ba su. Kaga tambaya ta biyu, an gane ai, nan ma annabi sai mai tambaya ya ce ba wannan nake ba. Sai annabi ya ce to kana magana ne kila akan su mutanen a karan kansu ko ba maganar imani ba. To sai annabi ya ce to Yusuf. Annabi sai ya ce Yusuf annabin Allah ne, kuma ɗan ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, ɗan badaɗayin Allah. Kaga wane ne baban Annabi Yusuf? A nan ma annabi tawazu yayi, an gane ai, domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam darajarsa da matsayinsa yana gaba da na Annabi Yusuf. An gane ai, yana gaba da Annabi Yusuf. Amma mu koma yadda jeren lissafin yake. Waye baban Annabi Yusuf? Yaquba. Waye baban annabi Yaqub? To Annabi Ishaq. Shi Ishaq yana da ɗan uwa Isma'il, haka ne? Isma'il shine wato ainihin magariyar tuƙewa na kakannin annabi ta ɓangaren uba, an gane ai, shine kakansa, wato ainihin da annabi tarihinsa daga wane zuwa wane zuwa wane yana tikewa ne zuwa ga annabi Ismail. Annabi Ismail shine Annabi Ibrahim ya bar su a Makka tana daji lokacin ba Makkan bace, ya bar su a dajin Allah yana jariri, annabi Ismail da mahaifiyarsa wa Hajara. An gane ai, lokacin yana ɗanyen goyo ya tafi ya basu. To wannan zuri'ar ta annabi Ismail da larabawan da suke tahowa daga Yaman su yada zango a wannan Zamzam da Allah ya ɓuɓɓugowa da annabi Ismail, sai zama guri ne da matafiya suke tsayawa su samu ingantaccen ruwa, su yi ɗebi na guzuri, su ɗebi na sha, har gurin ya zama alƙarya, ya zama wa, ya zama gari.
Ana gane karatun? An yi ana tare da ni? Don haka yadda tarihin Annabi Yusuf yake ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, haka Annabi Muhammad shi ma tarihinsa haka, domin shi ma ɗan ɗan Annabi Ismail ne ta fuskar iyayensa. Ina fata mun gane. Da haka shi ma karimun ne Ibnu karim, shi ma babba ne ɗan babba, alaihi salatu wasalam. Ina fata mun gane. To da haka a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine amsar. Sai na ƙarshe da Annabi ya ce, to fa an ma'adinil arab, kana tambaya ta ne game da asali da tushe na Larabawa? Sai Annabi ce, to khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. To a Larabawan gaba ɗaya mafi alkhairin rabe-raben su su ne wato ainihin Ƙureshawa, inda manzon Allah ya fito a cikinsu. An gane ai. Shi yasa ko karanta tarihin Annabi kake yi, sai a ce Muhammad bin Abdullahi, Abdullahi bin wa? Bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hashim, sai a ce wa Hashim min Quraishin, sai a ce wa Quraishin min al-Arabi. Su kuma Qurayshawa wata kabila ce daga wa? Daga Larabawa. Ina fatar mun fahimta. Wa Quraishun min al-Arabi. To da haka Annabi ya fito cikin kabila mafi tsada. Ina fatar mun gane. To in wata ran dalili yasa za ka yi bayani akan matsayin Annabi, darajar Annabi, wannan hadisin ya ishe ka. Eh, ka san su kan mu ake a cewa ba ma san Annabi, ba ma faɗan darajojin Annabi. Yanzu me yana muke faɗa? Saboda mutane maƙiya Allah ne, matsiyata. Wannan duk ba falalar Annabi ne muke faɗa ba. Duk mu gama wannan karatun sai wani ya kalle mu ya ce mana wai maƙiya Annabi. Allah ya tsine, Allah ya isa tsakaninmu da kai. To in mutum ya ce maka maƙiyin Annabi, ai ya gama zagin ka. Duk abin da ka faɗa akan shi ai baka rama ba. Shi sa Hassanu bin Thabit ya ce wa ahsanu minka lam tarqattu ayn. Ice mafi kyawun ka, ba ana magana kyawun Annabi Yusuf ba, to kyawu da araba shi da araba kyawu gaba ɗaya, ina fata mun gane. To Annabi Yusuf aka ba rabi, to shi kuma kyawun in ka dunkule shi a dunkule gaba ɗaya ɗin gurungun ɗin an ba wa Annabi Muhammadu ne. Shi yasa sahabban Annabi suka ce suna gagara ganewa wai da Annabi da hasken wata wai wanne yafi wani haske? Wallahi saboda tsaban kyawunsa, wata daren 14 in ya fito, Annabi ya fito, kana gagara gane wa yafi wani haske tsakanin watan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idanunsu suka ce bai taɓa, Hassan ya ce idanu ba su taɓa ganin abin da ya fi manzon Allah kyau ba. Wallahi mala, ba a taɓa, ido bai taɓa ganin abin da ya yi kyawun Annabi. Kuma zaka ko karanta kisira da siffofi na kyawun Annabi kake yi, wallahi sai ka gamsu babu wani abu da ka taɓa gani wanda ya kyan manzon Allah. Wallahi babu. Shi sa sahabbai saboda kyan Annabi da yake musu barazana ba sa iya haɗa ido da shi ba. Eh, sai dai su riƙa sata kallon shi, in yayi kasa ya su dan kalle shi, da ya dago ya su kasa. Wa ahsanu minka lam tarqatu ayn wa ajmalu minka lam talidan nisa'u. Yace mafi kyawunka tun ran da mahaifiyar Annabi ta tsuguna ta haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba a taɓa samun wata mace a duniya da ta tsuguna ta haifi wanda ya kai Annabi kyau ba. Eh, uwa ba ta ƙara wannan haihuwar ba, ba a taɓa yi ba. Wa ajmalu minka lam talidan nisa'u, wanda ya kai Annabi kyau to babu uwar da ta taɓa haihuwarsa, wala babu, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba. Ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi ya barranta, ya kuɓuta daga duk abin da ake kira aibu ne, na kasu ne, tawaya ne. Annabi Muhammadu an haife shi babu wata tawaya ko ƙwaya. Eh, cikak completely haka aka haifi Annabi Muhammadu. Eh, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kai ka ce wato an halicce shi ne yadda yake so, shi ya tsara yadda yake so sannan halicce shi, haka haifi Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya fito daga tsatso mafi tsada. Annabi ne, dan annabi, jikan annabi, jikan annabi. Kuma ya zama shine na ƙarshen su, kuma ya fi su falala. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi, sai a ce wa khataman nabiyina. Shi sa a hadisi annabi ya ce turo ni kamar wato ainihin wani gini ne da a gama yi. An gama ginin, an yi, an sa ƙofa, an sa window, an yi POP, an yi komai, amma sai a bar wani bango guda ɗaya. Kamar yanzu silin nan gaba ɗaya ga wani rami nan, duk yadda silin nan ya kyau, in ka kalli nan gurin sai ga bai ba da ma'ana ba. Inda za a ɗauko murfin a sa, sai ga yayi wa. To da a gama annabta gaba ɗaya, kafin zuwan annabi sai zama ga gini nan ya cika complete, amma kuma akwai sauran aiki. Annabi ya ce wa ana labna, ni ne wannan ragowar bulan nan, sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da a turo shi sai ya zama komai ya cika daidai, ya zama shi ne ya zo a ƙarshe, amma kuma shi ne jagoransu, shi zai limance su ranar alkiyama. Shi sa Allah ya zo yana magana ko da su ne sai ya fara gabatar da shi. Wa idza akhadna minan nabiyina misaqahum, sai ya ce wa minka, sallallahu alaihi wa sallam, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sai Allah ya fara gabatar da shi kafin su. Ina fata muna ganewa. Shikenan. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ina ganin lokaci yayi, haka ne ko? Sai mu tashi hadisi na biyu idan Allah ya kai mu. Wannan yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan matsayinsa ne. Ina fatar mun fahimta. To matsalar shine so ake wai sai ka yabi annabi da abin da Allah bai yabe shi da shi ba, shi bai yabi kansa da shi ba, sannan kuma me sahabbansa ba su yabe shi da shi ba. Indu wannan abin da makaranta yabon annabi ne ko ba yabon annabi ba ne? Kun yi shiru. Amma kiɗa muka yi, muka yi rawa? Me yasa aka ce yanzu yaka koma wai sai wanda yayi kiɗa yayi rawa shine ya yabi annabi? Mu da za mu zo mu karanta hadisan annabi, mu karanta tarihin sa, mu ji san shi da ƙaunar mu ya ɗebe mu. Mu ba yaban annabi muka yi ba, wanda isa kiɗa i rawa shine ya yabi annabi. Yaushe abin ya canza haka? Saboda duniya ta lalace. Allah ya sa an gane. Wanda bai ma ji daɗi ba sai ya haƙuri, ma bai haƙuri ba ya mutu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.